Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma insha Allahu a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku wasu cututtuka da zogale kan iya magancewa. Ko da yake a baya mun taɓa kawo shiri wanda ya danganci fa'idar zogale ga jikin ɗan adam. To yau kuma insha Allahu Allah ya ba mu iko za mu zaƙulo muku wasu cututtuka wanda akan iya sarrafa zogale wajen magance su insha Allahu. Da haka muna fatan za ku saurare mu. Ga shirin kamar haka. Na ɗaya, ana dafa ganyen zogale da zuma a sha kamar shayi domin maganin olsa. Wato na ɗaya, ana dafa ganyen zogale da zuma a sha kamar shayi domin maganin cutar olsa, wato gyambon ciki. Na biyu, ana shafa ɗanyen ganyen zogale akan goshi domin magance ciwon kai da yardar Allah. Wato na biyu, ana shafa ɗanyen ganyen zogale akan goshi domin maganin ciwon kai da yardar Allah. Na uku, ga wanda ya yanke ko ya sare ko wani ƙarfe ya ji masa ciwo, zai shafa ɗanyen ganyen zogale insha Allahu jinin zai tsaya. Wato wanda ya yanke zai iya shafa ganyen zogale kuma insha Allah jinin ya tsaya. Na huɗu, ga mai fama da kuraje a jiki ya haɗa garin zogale da man zaitun ya riƙa shafawa, da yardar Allah za a samu waraka. Na biyar, ana sa garin zogale akan wani rauni ko gyambo domin saurin warkewa da yardar Allah. Na shida, sanya garin zogale a cikin abinci yana maganin hawan jini da yardar Allah, da kuma wato yana ƙarawa mutum kuzari. Na bakwai, ana dafa ganyen zogale tare da sa kanwa 'yar kaɗan domin maganin ciwon shawara. Wato ga masu fama da ciwon shawara sai su sami ainihin ganyen zogale musamman ɗanye, sai su dafa shi da kanwa ko ƴar kanwa haka su riƙa sha, insha Allahu za su samu waraka. Sannan na takwas, ga mai fama da ciwon ido zai iya ɗiga ruwan ɗanyen zogale, haka ma mai fama da ciwon kunne da yadda Allah za a sami waraka shi ma. Sannan kuma na tara, macen da ke shayarwa to ta dafa furen, wato furen zogale da zuma don ƙarin ainihin abincin da ɗanta yake buƙata na mama. Sannan na goma, wanda ke fama da yawan fitsari wato cutar diabetes ya rinƙa shan furen zogale da citta kamar shayi, insha Allahu za a sami sauƙi. Na 11, idan aka tafasa furen zogale da albasa aka sha kamar shayi yana maganin sanyi da yardar Allah. Na 12, haka ma cin ɗanyen zogale yana maganin tsutsar ciki da yardar Allah. Na 13, ana daka ganyen zogale da 'ya'yan ɓaure a sha da nono ko kunu maganin ciwon hanta ko ƙoda da yardar Ubangiji. Sannan na 14, ga mai fama da sanyin ƙashi ko wani kumburi zai soya 'ya'yan zogale a daka su sannan a haɗa da man kwakwa sai a riƙa shafawa, za a samu waraka da yardar Allah. Na 15, ana daka zangarniyar zogale da 'ya'yan da ke ciki tare da kanumfari, citta, masoro da kimba domin ƙarin ƙarfin ɗa namiji da kuma ainihin sa masa kuzari. Kuma haka kuma yana ƙara wa mata nishaɗi. Na 16, a daka saiwar zogale da 'ya'yan kankana a sha da nono maganin tsakuwar ciki wato appendix. Wato na 16, idan aka daka saiwar zogale da 'ya'yan kankana aka ainihin haɗa da nono to ana sha, to maganin ainihin tsakuwar ciki ne wato appendix. Na 17, ana kuma wato idan kuma aljani ya buge mutum to za a iya ainihin shaƙa masa ainihin ɗanyen ganyen zogale a ainihin hanci, za a ga yayi saurin rabuwa da shi wannan aljanin kuma insha Allahu za a ga ya tashi. To a taƙaice masu sauraro, wannan su ne cututtuka aƙalla guda 17 wanda zogale kan iya magancewa da yardar Allah, da fatan za a rinƙa gwadawa. Kuma muna ainihin shirye, muna kuma sauraron ku wani ƙorafi ko wani gyara da kuka hango mana. Muna kuma fatan wannan abubuwa da muke yi amfani mu amfani ku duniya da lahira. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.